أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Karanto ma aya, mu karanto ma hadisai, sannan mu gama da zagi, da ƙwaryar zagi. Mu biyo baya da ƙwaryar zagi. In an ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi, Sayyidina Abubakar ya ɓata. Na fatar kun fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan Sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurbatsa a ce in kawo hujja. Har manzon Allah yana zagi. Kun kosan mun karanto wurare da yawa cikin Bukhari da Muslim cewa sau biyu rayuwar manzon Allah, Allah na turo Jibril da sauran mala'iku a zo a tsage zuciya ta, a ɗebe zuciya ta, a wanke, a cika ta da hikima da imani. Ko sau biyu ana mai wannan operation. Ni sau nawa an ka wanke min zuciyata? Ko sau guda ba a wanke ta ba, tana nawa da Allah ya halicce ta. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da an kawa operation sau biyu ana wanke mai zuciya ta, duk abin da an na aibi, hushi da sauran ayyuba dai na zuciya, an ka cire, an ka wanke mai ita sosai tsabal tsabal, an ka cika mai ita da ilimi da hikima da imani. Amma duk da haka rai ne yana ɓaci ya zaga. Sannan ni ku ce in bar zagi, in ƙyale ai ta saba ma Allah Ubangiji na, ko ɓatawa a ce ka in yi. Don Allah ku yi mini adalci. Ha, ba ku yi adalci ba, ku daga cewa in ba ɓaci ɓaci, ba ku yi adalci ba. Ɓaci ɓaci ba a bari. In halin ɓaci ya kama za mu ɓata. Ina fatar kun fahimta.
Cikin ƙasata wanda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan bidiyo mai tarin albarka kan bayani na abin da wannan mutumi da wannan malami da ake cewa Sheikh Bello Yabo, shi da yake cewa wani ya zagi Annabi, kamata ya mutane su ɗau doka da hannunsu, kada ma su saurari hukuma ko jagorori kan bincike, su binciken lamari ko su tabbatar da abu, kawai su ɗau doka da hannunsu. Akwai ma wani da aka ce wai ya zagi Annabi wai a Sokoto, wai hukuma ta je tana bincike akan shi, kada a saurare ta, ana fito da shi jama'a su kashe shi. Yana tunzura jama'a da su je su kashe shi, su ɗau doka da hannunsu, shi ne abin da ya dace, in ji shi. To a wannan magana shi kanshi gashi yanzu ya ci mutuncin manzon Allah, ya dangana wa Annabi abin da bai yi ba, kuma ƙazamiyar magana, wato ƙasƙanci ga Annabi, ko kuma a ce ya aibata Annabi, wanda shine Hausawa suke cewa ya zagi Annabi. Mutumin da ya zo ya ce manzon Allah yana zage-zage, wannan mutum daraja Annabi ya yi ko kuwa ya wulaƙanta Annabi ne? Menene kuma wulaƙantawa da Hausa? Menene a aibata ka da baki? Shine an zage ka. Ashe in dai har cewa zai yi wani ya zagi Annabi, shi ma ɗaya ne daga cikin wanda suke zagin Annabi. Kuma sauran jama'u suna korewa ne, shi kuma yana tabbatarwa ne. Domin duk abubuwan da ake cewa Abdul Jabbar ya faɗa, shi Abdul Jabbar ɗin bai yadda da cewa wa'annan abun ya dangana wa Annabi ba, kuma bai yadda Annabi ne yake yin su ba. Wannan hadisin ma da shi wannan ya aiki da shi ce Annabi yana zage-zage, ƙarya ne. Abdul Jabbar ɗin ya yi aiki da shi a baya, daga baya zai ce shi ma ya gane ƙarya ne, ya ce shi da har ashar ma yana yi saboda dogaran shi da wannan hadisin, daga baya gano ƙarya ne. Ashe dai wannan abu yana ƙara bayyana ga kowa cewa in har za ka yi ma wani magana, ka yi mashi ƙazafi, ka yi masa sharri, ka ce ya yi abu kaza, ana bibiyar lamarinka sai a ga ai kai ka daɗe da yin dumu-dumu cikin wannan harkar. Shi yanzu ga shi ya faɗa da bakin shi cewa Annabi yana zage-zage, Annabi yana zagi, wanda kuma kai ka tabbatar duk wanda aka ce wane yana zagi, to ana maka nufin shi kanshi an zage shi, domin ba wanda zai iya fitowa ya ce ga gwamna kaza yana zage-zage a wajen siyasan shi. Ba wanda zai iya fitowa ya ce ga shugaban ƙasa wane yana zage-zage. Ba a isa a zo a gaya ma shugaban ƙasa, kai da kake kamfe, sanda kake kamfe ɗinka kana zage-zage, ko mai wa'azi ka ce masa wannan mai wa'azi ne amma zage-zage yake wajen wa'azin, to an gane cewa ka wulaƙanta shi, ka zage shi. Ashe shi ma idan har za a ɗau hukunci, hukunci na ɗauka da hannu, na taurin kai ko na bijirewa lamari, to shi ma ya dace a ɗauka akan shi, domin shi ma ya faɗi irin wannan maganganun. Wannan duk abin da nake faɗa ba wai ina nufin a aikata shi a aikace ba ne. Ina Musa in dai har za ka ringa zuga jama'a cewa wane ya yi kaza, ku yi mishi kaza, to kai kanka kai ma ka yi, ai sai a yi maka. Wannan shine gaskiyar lamari. Kuma irin waɗannan maganganun, abin da ya sa shi Abdul Jabbar, waɗanda suke kyamar shi sun daɗe da kyamar shi ne kawai sakamakon daman sun gaji kyamar shi.
Kuma wani a rayuwar shi so yake kawai ya ga bayan Abdul Jabbar ɗin, ba wai abin da ake dangana wa Abdul Jabbar ɗin shi ma ya yarda bane, a'a, shi da kanshi ya san abin da ake faɗa wa Abdul Jabbar ɗin ƙarya ne, amma shi so yake a saboda haka ashe dai wannan lamari dai yana nuna in har za ka yi wa mutum ƙazafi, ko za ka yi masa sharri, ko za ka tunzura jahilai su je su ɗauki mataki a kan shi, su je su ɗauki mataki a hannunsu, ba tsarin hukuma, ba bin doka, ba bin komai, haka kawai, to ka tabbata kai kanka fa irin wannan tarkon za ta iya faɗowa a kanka kuma ba tare da ka sani ba, kuma kai ma wani ya tunzuro. Wannan shi ne abin da nake nuna ma ire-iren waɗannan malaman da suke kariya ga ɓangaren su ba tare da hujja ba. Idan kana son ka kare ɓangaren ka, da hujja za ka kare, ba wai ka dangana ma wani sharri ka ce wai ai ya za a yi a ce ya tuba, ai ko ya tuba sai an kashe shi, ko ya haka shi ma wancan mutanen shi ma haka shi ma yake yayatawa, ai ko ya tuba sai an kashe shi. Kai kanka mutala, cikin maganganun da kake faɗa birjik akwai ƙazaman maganganu waɗanda zagi ne ga manzon Allah rututu, ba wanda zai yadda a dangana ma baban shi. Yanzu kamar mutum ne zai ce ai baban wani ya fitsari a tsaye, kaga ya zage shi. A to su irin wannan maganan ma annabi ya fitsari a tsaye, shi ma da rashin dogaro da littafin Allah ya sa su san faɗa hakan, akwai shi cikin Sahihul Bukhari ɗin. Sun yarda da cewa annabi abin kunya, abin takaici, ni ba zan ma iya ƙara maimaitawa ba, saboda Allah waye zai so a siffata a cikin duk waɗanda suke cewa Abu Jabbar ya zagi annabi nan, waye zai so a ce wane wane baban shi yayi fitsari a tsaye? Babu. Amma kuma sun faɗa, sun ce annabi yayi. Sun faɗi maganganu bila adadin, kuma in hadisai suka zo sakamakon waɗannan maganganu sun inganta a cikin littattafan da su suke so, shikenan sun gasganta su, sun aminta da su, sun yadda da su, shi yasa suke kare su. Ko da littattafan nan sun ci mutuncin manzon Allah, su za su ju aka ce Allah ma kai har Allah ma ba su bar shi ba. Amma dai ku gasganta ni, bari ku sake jin abin da wani malami shi ma ɗan zugar a wulaƙanta Abdul Jabbar ya faɗa. Kai ha'i zuwa malamansu, manya-manyan malamansu, su ma duk sun faɗa. Bari kunna muku ku ji shi ma abin da wani malami shi ma daban, babban malamin da ya ce shi ya fi ƙarfin ya zauna da Abdul Jabbar, shi ma bari ku ji abin da ya faɗa. To, gurin da nake ta nema, bari in kamo shi ku gani. Amma dai bari ku saurara har zuwa
To, abin tambaya a nan shine, ina ayar Ƙur'ani wadda take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya aiwatar da komai na sirransa sai abin da Allah ya saukar na wahayi a gare shi? To shi ma ashar ɗin wahayi ne kenan?
Duba maza da mata, malaman nan su ne silar mu.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka yi aiki da wannan hadisi, inda wani lokaci yake kutuntuma ashar a cikin masallaci a lokacin da yake wa'azi.
Gyara mu tallafa musu gida da mota.
Sai dai kuma yanzu wannan hadisi yana ɗaya daga cikin irin hadisan da Abdul Jabbar yake yaƙi da su. Bari ku ji abin da Abdul Jabbar ɗin ya fahimta dangane da wannan hadisi.
To, ya gaskiyar magana kusan sau ɗaya ne ai wannan ashar da ne a indanci ne na dama kanta wata.
To, mu ci gaba da ji yake cewa.
Shi cewa sunna ce akan kare annabi ai ashar. Yana Bukhari. Cewa Sayyidina Abubakar ya ɗura wa Mas'ud dan wani dai daga cikin kafiran Makka a shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya tabbatar da shi akan wannan ashariya da yi. To, a yanzu bincike na ya tabbatar min da cewa wannan hadisi ba gaskiya ba, ba gaskiya ba. Na Miswar ibn Makhrama ne da Marwan ibn al-Hakam. Waɗannan su kuma.
To, muna cikin jin shi, rashin network ne. Ya ɗauke ko? Ina nan, bari mu gani ya aka yi.
Bluetooth mode. Connected.
Ibn al-Hakam. Waɗannan su kuma bincike ya tabbata mun ba su da riwaya ko ɗaya sahihiya.
Ke ta zamani domin ilimin.
Bugu da ƙari, a nan ma dai ga wani
Yan uwa, sai dai ku fa haƙuri.
In kare Annabi a yashar yana Bukhari cewa sai Abubakar ya ɗura wa Mas'ud ɗan wani dai daga cikin kafiran Makka ashariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya tabbatar da shi akan wannan ashariya da yi. To a yanzu bincike na ya tabbatar min da cewa wannan hadisi.
Muna ta fama da matsalar rashin network. A taƙaice yanzu sai wannan malami na ƙarshe wanda nake son shi ma ku ji bayanansa, yake cewa.
Annabi kan shiga, in ya je Quba sai ya shiga wurin Ummu Haram bint Milhan, fatut'imuhu, sai ta kawo abinci ta ciyar da shi ta bashi. Wa kanat Ummu Haram tahta Ubadat bin Samit, ta kasance ƙarƙashin wani sahabi da ake kira Ubadat bin Samit. Fa dakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, akwai wani yini da Annabi je wurin ta, fa at'amatu, ta bashi abinci, wa jalasat tafli fi ra'sihi, sai ta zauna tana kaman tsefe mishi, tana tsefe mishi gashi, wato tana warware gashin shi don a cire kwarkwata. Fala yafli wa yafli, wato kankan warware ware gashin kan mutum, kana tsince mishi ko kwarkwata ne ko kura ko dai wani abu.
Za ta kama masa kwarkwata. Wai misali, tunda ai zuwa gunsu yana da ita, gashi an gaya musu yana da ita ana kama, ya ce ciwo ne a zuciya ta yasa nake musa cewa Annabi na da kwarkwata. Ciwo ne a zuciya kawai faɗa. Kuma a gurin al'umma yana mai miƙa kai, Annabi na da kwarkwata don a zauna lafiya. An yi ƙi a zauna lafiya, an yi ƙi a zauna lafiya. In yadda yana da kwarkwata don a zauna lafiya, kar Allah ya sa a zauna lafiya. Rayuwar nan take, in tafi yau ka biyo ni gobe, in kuma ta juye ka riga ni tafiya. Me a filin, me a rayuwar, me a in dai ba za a zauna lafiya ba sai kun ci mutuncin ma'aiki, mun yadda, kar Allah ya sa a zauna lafiya.
Mu yi ma nasiha mu karanto.
Wannan shine ƙarshen bayanin Sheikh Abdul Jabbar da yake magana, wanda yake cewa suna maganan cewa to lallai ya kamata a zauna lafiya. Yake cewa to in dai har sai wani ya yi riwayar hadisi ya ce Annabi lallai ana samu, ya ce to me amfanin, me ribar wani wanda zai zo ya ce Annabi an cire mashi kwarkwata? Kuma ka duba fa, shi ma fa wannan tozarci ne ga Annabi. A taƙaice da Hausa, zagi ne ga manzon Allah. A ce an cire, ba wanda zai so a ce kan baban wani sai da aka cire mashi kwarkwata jiya. A faɗawa Annabi shi da yake magana a daina, kuma ruwaya da ta faɗa haka ƙarya ce, aka ce gashi shine mai zagin Annabi. Wannan shine takaitaccen bayanan da zan yi kan bidiyon na Bello Yabo da shi da kansa ya ce Annabi yana zage-zage, kuma ƙarya ne. Annabi bai zage-zage. Allah cewa yi wa innaka la ala khuluqin azim, lallai kai Annabi kana cikin halaye masu daraja, halaye masu kyau. Zage-zage kuma ba halaye masu kyau ba ne, kowa ya san wannan. Saboda haka duk da tangarɗar da muka samu ta rashin network, bi iznillahi Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Saboda haka in har zaka tunzura jama'a, ka tunzura jahilai cewa wane ya zagi Annabi, a je a kashe shi, kuma ka ji abin da Allah yake cewa fa bai ma yadda cewa musulmi yana zagin Annabi ba. Shi yasa sharri da musulmai suke wa junansu, kawai da mutum ya tsane ka ko bai san ka ko yana son ya ga bayan, kawai sai ci wane ya zagi Annabi, kuma ƙarya ne, shi ma ya san ƙarya ne. Allah cewa yayi kafirai su suke zagin Annabi, kuma kafiran ma Allah yake cewa wa in nakasu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahuna. Ala tuqatiluna, Allah yake cewa ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikhraji rasuli wa hum bada'ukum awwala marra atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takshawhu in kuntum mu'minin. Allah cewa idan suka warware imaninsu Idan suka warware alkawarinku da su, sannan suka dawo suna sukar addininku. Daga cikin sukar addini shine hadda zagin annabi. Idan ka zagi Allah, ka soki addinin musulunci. In ka zagi annabi, ka soki addini. In ka zagi Qur'ani, ka soki. Saboda haka idan kafiri ya zagi annabi, ya soki addini. Ire-iren su Allah ya ce a yaƙe su, tunda ba su da alƙawarin kowa ya zauna a addinin shi, kuma su daina zagar musulunci, su daina zagar martabomi da addinin musulunci. Idan ko suka warware wani alƙawari, suka ce za su zagi annabi, to Allah ya ce ku yaƙi shugabannin ka, saboda su ɗin babu alƙawari gare su. Shine sai Allah ya ce a ba kwa yaƙi mutanen da suka warware alƙawarin su ba. Ashe dai kafiri shi ke zagin annabi, ba musulmi ba. Kuma musulmi in ya faɗi kalmar da ta yi kama da zagin annabi, ta yi kama da zagin annabi ko kuma ta fuskanci zagin annabi, saboda haka ka daina yin ta, zai daina in dai musulman arziki ne. In ko ba musulmi ba ne, to zai doge. Wanda kaga ya an gaya mashi wannan zagin annabi ne, ya ƙi ya daina wannan magana, kafiri ne. Allah ya ce kuma a yaƙi wanda yake cin mutuncin addinin musulunci irin wannan. Da wannan shine muke cewa ashe kawai wani ya yi ma kazafi ko ya maka shari, ya ce wani ya zagi annabi, jahilai su ruga da gudu su ce sun je kashe shi. Wallahi tallahi ba addinin mu suka tsara shi. Saboda haka wannan ba shi da wani mafaka ko wani siffa na yawo da hankali da za ku ringa ruɗe jahilai cewa wani ya zagi annabi, a je a.